Gwamnatin mu da ta wuce can baya, in an ka koma dibin PM mu na gwamna, ni bai taimakan ba wallah. Wallahi bai taimakan ba. Kuma ni ya kamata ya taimakan, saboda ya canye min ƙafafun shanu, ya canye min ƙafafun raguna, duk ya canye. Wallahi an taɓa rasuwa gidansu, kame a wace, wallahi rago 11 ne yanke. Ina da wani hoto na nan wanda kana ganin Sani Hukuma Zauro ruwa hina cin rebu, ruwan mai nan sun gangaro mai nan gabaki, babu wanda zama ya sama. Tunda kaga gwamna da kai ne bai zauna ba. To kai shikenan ka aza farar kujera, ka aza bawu, shikenan, tunda mutane na talakawa. Kaga ba haka nan na aka lalura. Inda duk wanda duk ya saba da cin nama, sahiya ta waye bai ci shi ba, inda yana da yadda zai yi, wallahi jin shi kai a wahi ciji mutum. To ba su da jalli, ba su da kosisi, suna nan kowa shi da kwaɗi kai.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
To madalla jama'a, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Yanzu hira za ta ci gaba. Alhaji Hashimu, bisa la'akari da romon demokuraɗiyyar siyasa, kun daɗe kuna fafatawa a fagen siyasa, an daɗe ana yi da ku.
Gaskiya.
Kuma kun bi dare, kun bi rana.
Gaskiya.
Kun bi ruwa, kun bi iska.
Babu shakka.
Shin ko akwai wani alkawali da aka taɓa yi muku a gwamnatance ko a siyasance wanda yake za ku iya alfahari da wannan alkawalin a halin yanzu, cewa wannan alkawali na a yi muku shi kuma an cika muku shi, kun ji daɗi?
Eh, to akwai wani alkawali da an kai muna.
Na'am.
Siyasance. Abin da ya sa ka ji na ce ma siyasance, kame a hauna, an kai muna alkawali mai girma gwamna da kai ne.
Na'am.
Da ya te wurin mu kamfe ya ce zai taimake mahota da 'yan kasuwa ma duk gaba ɗaya.
Na'am.
Amma ni yanzu ga ina magana a madadin mahota, musamman na Birnin Kebbi Local Government.
Na'am.
Da mai girma gwamna ya wa alkawali zai taimake su in Allah ya kaddara an ka ci gaba da nasara, ya ba su tallafi.
To baka ganin kila wani na iya cewa ba a daɗe da fara mulki ba, yanzu aka yi shekara 2?
Ai, ina so in gaya ma abin da ke tafiya.
ci gaba da
Ai ba mun raina da ƙoƙarin mai girma gwamna ba.
Na'am.
Ga wagga tafiya. Saboda amma muna yi mai tuni ga abin da an kai can baya.
Na'am.
Saboda ya gyara muna gida. Gida ya kai gida amma babu mata.
To me kake nufi da wannan?
Abin da nake nufi a wannan, ya gyara muna mayankanmu, ya ƙawata ta. Amma mahotanmu sun mutu matas. Duk mayanki shanun da a garin yanzu babu mai jallin sosa ko biyu. Babu shi wallah. Don haka mu muna roƙo ga mai girma gwamna bisa ga alƙawarin da ya can. Don Allah muna son ya waiwayo, ya taimaki mahotanmu, ko kuma in ce musamman mayanka shanu na Birnin Kebbi Local Government, da mayanka awaki, da mayanka raguna.
Na'am.
Saboda suna arran wuri. Saboda su ka zuwa su so bisashe su kawo mayanka a yanki. To ba su da jalli, ba su da kosisi. Suna nan kowa shi da kwaɗi kai. Don haka muka so, bisa ga haka muka son mai girma gwamna da ya waiwayo, saboda ba mu raina da abin da irin ƙoƙari ne ba, amma muna son don in yanzu ba ƙetan mutanenmu ba waɗanda a kusa gare, in sun kawa mai girma gwamna tuni da wannan alƙawali, ni wallahi na tabbata, wallahi yau zuwa gobe ana cika alƙawalin nan.
Na'am.
Don haka muka miƙa kokenmu ga mai girma gwamna.
Na'am.
Don Allah, don Allah, in tallafi zai ba ƙungiya ta mahota ta jiha, in ita zai ba tallafi, in kuma tallafi bai basuwa, da ƙungiya ta mahota ta jiha gaba ɗai. Saboda ƙungiya ta jiha yawa gare ta. Wallahi ko ƙungiya ta Birnin Kebbi Local Government ɗaya an ka ce za a ba kuɗi ta mahota, wallahi sai an ba ta abin ƙwarai abin nan kai. To sai in abin bai yiwa haka nan, a zaɓe wasu musamman mayanka shanu, waɗanda suna ka zuwa su yo wahala ƙauyuka ƙauyuka su so waɗannan bisashen su kawo cikin birni a yanke a tai a rayar da wuri. Don haka muna son mai girma gwamna Allah ya taimaka, ko da abin bai yiwu ba generally, Ya ɗo waɗanga mutanen a taimake su tun ba su ƙarƙare kai ƙasa ba sun ka goge. Ka gane?
Na'am.
To saboda abubuwan yanzu ga in bai sa hannu ne ba, wallahi muna jin ciwo a ce yana bisa mulki, a ce mutuwa ta taho ma mahauta. Saboda abin da an mutuwa ta taho ma mahauta, in wuri ya mutu, ai mutuwa ta taho ma mahauta. Wurin da kaka iske an yanke sa 40, sama ga 40, 30 da wani abu, yanzu an koma a yanke uku, biyu. Kuma lokacin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan da an ka san yana jin tausai ta kowane fanni.
A naka hasashe, kana ganin me ke kawo irin waɗannan matsaloli na kariyar arziki, la'akari da cewa an daɗe ana yanka dabbobi 30, 40 misali?
Abin da ke kawo irin wannan abubuwa na an ka shiga yanayinsu na tsada, tsadar rayuwa. Da in kana da misali miliyan 1, kana iya zuwa da su miliyan 1 ɗin ka so sa uku. To an waye sahiya yanzu ga miliyan 1 ba su sayan san da kaka yankewa. Sai ka sai sa na miliyan 1 da 500 da 700 abin da ya ciki zuwa miliyan 2, in kana in dai san sana'a na. To kaga kuma ciki na nan na kaka cefane da komi da wasu abin yaro bai da lahiya da sauransu, duk nan na. To kaga ta yaya za a yi jalli ya ta yi gaba ana haka?
Sai jalli ya koma ga jalla.
Sai dai ya yi ribas wallah in ba gwamna ya sa hannu ne ba. Don haka muka kira da mai girma gwamna, don Allah ya kama tun kafin waɗanga mutane 'yan adawa su samu abin magana gare mu. Don Allah muna son ya ɗau mataki na gaugawa, musamman mayanka shanu. Ni sun hi bani tausayi. Ni gani ina son a taimakan wallah ga gwamnatin ga, saboda ban cikin waɗanda an ka taimaka.
Wasu za su ce kana ta magana akan mayanka shanu, wai kila ko don wannan sana'a ta zama sana'a kashe sa.
Eh to ai ka san kowane tsuntsu kukan gidansu shi kai.
Na'am.
To ni na ba a kama ma gidanmu ba, in ce a kama ma gidan wasu, don ina ɗan hauka. To kaga na ni kuma ga la'akari, mu namu gida, in an ka diba, gidan al'umma na gaba ɗaya na jiha.
Na'am.
Saboda abu na wanda na annaci kuma kullum kullum. Inda duk wanda duk ya saba da cin nama, sahiya ta waye bai ci shi ba, inda yana da yadda zai yi, wallahi jin shi kai a ciji mutum. Don haka muka so mai girma gwamna wagga tahiya ya yi ƙoƙari don Allah ya ɗauka muna mataki a taimaki mahauta, musamman mayanka shanu. Kuma in mai girma gwamna zai taimakon su, ya aza abin nan inda ya kai gare su, saboda akwai waɗanda suna nan da babbar riga fa, irin waɗanda ake wai da shi ɗin nan. Ko nan mahautan mu akwai su waɗanda in an ka ba da abu ba su son ya kai ga waɗannan mutane. To saboda haka muka roƙo nai, idan Allah ya ƙaddari zai taimaki ƙungiya ta mayanka shanu na Birnin Kebbi Local Government da mayanka raguna da awaki na Birnin Kebbi Local Government, don Allah ya aza abin nan inda ya kai gare su. Ya aza abin nan inda abin nan na kai ga mayankan nan da an ka ce. Saura mu mu jira, mu muna iya jira. Wagga mun riga mun saba da jira.
Na'am.
Wa in ma mu samu ga jiran, wa in ma mu tahi haka nan ga jiran. Amma muna iya jira. Abin da dai muka so, don tahiya in ana yin ta, in ka dibi waɗanda sun hi ka matsala, kai kana da yadda za ka yi. To kamata yi ka yi yadda za ka yi a taimaki wanda ka ga ka hiya.
Kamin a waiwayo.
Kamin a waiwayo gare ku. Saboda ka gani iri na yanzu ga ni sai na gamu da gwamna, don tahiya ta sai na gamu da mai girma gwamna. Duk waɗanga 'yan labaye ba su yi min wannan, saboda ba irin ɗan uku sha biyar nake ba. Ka gane? Don haka sai na gamu da shi shakundun ɗin. In ni gamu na san duk matsala ta, na san tun nan, wallahi tun nan an ƙare insha Allah.
To masha Allah, la'akari da yanayin lokaci, gashi mun ɗauko hira kuma lokaci na so ya muna halin nasa. A gurguje, Alhaji Hashimu Ɗan Kadi, da me za ka kulle ma masu kallo da sauraro? Na ga hirar ta ɗauko daɗi amma lokaci yana so ya dakatar da mu.
To abin da zan kulle ma masu kallon mu da shi, ina son in ƙara ba mai girma gwamna shawara game da wagga tahiya da ake ciki yanzu ta siyasar mu ta APC. Ya wa duka jagororinmu magana, kowa namu na.
Na'am.
Kowa namu na. Saboda mu musamman gidanmu, in an fara samun matsala da mu 'yan gida, shin ba sannan baƙi na ka samun wurin shigowa ba?
Haka.
To don haka nika son mai girma gwamna ya tsawaci wasu mutane da Su bar gwada muna wanga mai uba na cikin APC, wanga bai da uba. Duka abin da a fatan mu nasara ga tahiyar ga. Saboda abin da ya sa ka ji na ce haka, in mun ka diba ga tahiyar da an ka yi can baya ta ministan mu, tsohon gwamnan mu, kuma mai kama muna ga al'amura, Sanata Abubakar Atiku Bagudu. In mun ka dibi tsohuwar waccan tahiya, mutanen da a cikin wannan tahiya ga wannan lokaci, yanzu in ka diba mahi yawansu duka an sare musu hika-hikai na hiri, babu mai iya hira. Duka an sare hika-hikai. Ka ko san tsuntsu an sare mai hika-hikai, ya za a iya hira? Sannan waɗanda da sun ka sare hika-hikan ga, sun biɗi horhorin kujeri sun zauna, mutane sun gewaye su, sun aza ƙafafunsu su bisa wasu kujeri, sun aza handset ɗinsu bisa kujera guda, suna ta kallon mutane. Ba su san ba haka na aka biɗan mutane ba. Mutane da ka gani, biɗarsu aka yi wallahi, saboda kai na ka son abin su hito ga hannunka ba. Saboda kai na ka son ka jagoranci mutane. Ba wai don wannan tahiya ka samu sa'a ka jagorance su ba, wai sai ka koma ka zauna. A'a, irin wanga lokaci da ake ciki, abin da a daidai mutum kowane zama, babu wanda zama ya sama. Tunda kaga gwamna da kai ne bai zauna ba, to kai shikenan ka aza farar kujera, ka aza ƙafafu, shikenan, tunda mutane na talakawa. Kaga ba haka nan na aka lalura ba. Tunda kaga mai girma gwamna da kai ne bai zauna ba, kai ma zama bai same ka ba. Ka tai duk inda ka gana yoyo, ka kama ma mutanenka, makwabta, 'yan shiya, ƙauye, ina, bisa ga daidai gwargwadon abin da Allah ya baka. Na'am. Ka taimaki al'umma. Shi a babban ci gaba ga mai girma gwamna. Sannan waccan gwamnati, ni ina so in gaya ma, waɗannan da aka sassara gare su, waɗannan da aka sassare ma hika-hikai ga wagga tahiya, sara ɗaya na aka yi. An sare kan, amma sara ɗaya na aka yi. Abin da yasa sara ɗaya na aka yi, an sare kan, kuma ni ce sara ɗaya na aka yi, saboda yaƙi na an kai. Waɗanda sun kai yaƙin ga, bindigogin da aka gare su sun kai su cikin ƙasa sun turbuɗe da an gama yaƙin. To sai an koma kawo sabbi. To sun ƙi faɗa musu inda bindigogin ga suke fa, na a riƙa a tai a yaƙin ga, sun ƙi faɗa musu inda suke. Akan yadda samun wagga dama hika-hikansu sun ka sare. Su ko sun ƙi faɗa musu inda waɗanga bindigogi suke na zuwa a tai a yaƙi. Ka gane, cikin tahiyar da ake kenan yanzu haka. Don haka muka son mai girma gwamna ya waiwayo. In an ka diba gwamnatin mu da ta wuce can baya, in an ka koma dibin PM mu na gwamna, ko yanzu ga zan koma zakulo shi, ni bai taimakan ba wallahi. Wallahi bai taimakan ba. Kuma ni ya kamata ya taimakan. Saboda ya canye min ƙafafun shanu, ya canye min ƙafafun raguna, duk ya canye. Wallahi an taɓa rasuwa gidansu kamin a wace, wallahi rago 11 ni yanke. Amma wallahi har yanzu ga lalura ta taimako ta PM gwamna ina ba ta haɗa ni da shi ta 100,000, wallahi ba ta taɓa ba.
To misa?
Wallahi ban san dalili. Wasu na 'yan soki burutsu sun ka sare ni gari.
Kila ko da ka ba da wannan gudunmawa ta rago 11 bai da labari.
Wallahi waɗanga suna zaune ran da an kai rasuwa, wallahi ran nan ni yanke uku. Ran da an wansa hake ni yanke uku. Shida kenan. Ran da za a wacewa biyat, wallahi gaba ɗaya ni yanke su. Yanzu haka ina da wani hoto na nan wanda kana ganin Sani Hukuma Zauro ruwa, hina cin rebu, ruwan mai nan sun gangaro mai nan ga baki. Ka gane? Amma bai taimakan ba. Amma ko mutum bai taimake ka ba, inda gaskiya take, dole ba don Allah ba, ya zan dole mutum ya faɗi mutum wanda azzakara ga tahiya. Na'am. Saboda shi zakara, ka san shi Allah shi ka hidda amale walla ko cikin raƙumma. Ko cikin raƙumma kana iske raƙumi 100, wallahi baka ga amale ko guda cikin su ba. To shi Allah shi ka hidda amale ko cikin raƙumma. Saboda shi in ka diba mai girma PM tsohuwar gwamnatin, wallahi ya taimaki mutane fiye da yadda aka tsammani. Kuma sa'a Allah ya bashi. Bai kwanta irin waɗanga mutane ba. Lokacin Atiku Bagudu, PM ga wani bi ƙarfe 12 na dare, kaka ganin an cika motoci, mota biyar, shida, bakwai, an yi wani wuri. Wani bi da rana kaga an cika an yi wani wuri. Wani bi da maraice kaga an cika an yi wani. Koyo shi ɗinan, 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 ɗinan.
Wurin kaka za a yi a tai a wa wasu mutane masallaci, a wa mutanen gami, a wa mutanen gami. To waɗanga da annan laƙe da mai girma gwamna, a'a, su komi sai gwamna ya yi. In ba gwamna ya yi abu kuma duk damar ga da addade a basuwa, wallahi ina gaya ma, da za a gwada ma damar da mai girma gwamna ya ba mutane, musamman na under Birnin Kebbi Local Government, ka gane ta, wallahi sai ka sha mamaki. Amma ga banza, saboda ba su da, kasan wanda adda zuciya ta alheri, sannan bai koyoshe ganin shi kai waɗannan kowa kowa haka nan yake iri ne, bai san waɗanda da ya ɗauko ba iri ne na ba. Don haka muka wa mai girma gwamna nuni da duka 'yan siyasa ta yi gaba ɗaya ya game su.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, kamar yadda Hausa ke cewa laifin daɗi ƙarewa. Kamar yadda kuka sani, hira muka kawo muku a cikin wannan tashar mai suna IMS Online TV, wato Information Management Services, a cikin shirin nan na Siyasa Rigar 'Yanci, inda muka tattauna da Alhaji Hashimu Malami Esfa, wanda aka fi sani da Ɗan Kadi. Alhaji Hashimu, muna godiya da lokacinka da ka bamu. Da fatar in mun sake baka gayyata zaka zo ka feɗe mana biri har wutsiya.
Insha Allah.
To duka duka a madadin hukumar gudanarwa ta IMS Online TV da muka kawo muku wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci, ni da ni jagoranci gabatar da wannan shirin, Yahaya Abubakar, ke cewa ma'assalam.
Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.